Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Muna fatan Allah ya warkar da marasa lafiyar mu. Tambaya ce akan matsala ta ciwon ƙoda. Ciwon ƙoda, kamar yadda muka sani, ciwo ne wanda yake kama ƙoda. Wani lokacin zai kama ɗaya, idan ba a ɗauki wani mataki na gaggawa ba sai ya kama ɗayar. Kamar yadda kuka sani, ana canza ta, ana cire ta. Sannan wasu dialysis ake musu, wasu wankin ƙoda ake musu. To tun kafin wannan lokaci ya kai ga za a fara maka wankin ƙoda har a kai ga cewa yau za a canza ƙoda, wai ya billahi ba ma fata. To duk inda har ka ji an ce ciwon ƙoda yake damunka, an je an auna an tabbatar da wannan matsala ta ciwon ƙoda, ga wani ganye da za a faɗa muku fi sabilillahi wanda za ku riƙa dafa shi kuna sha kamar shayi. In Allah ya yarda, in dai ciwon ƙoda ne mutum ya ci gaba da shan wannan ganyen, in Allah ya yarda zai samu lafiya. Wai ƙoda za ta wanku tas, kuma ba magana a je ana wankin ƙoda, dialysis da sauransu. Kowa ya san yalon bello. Yalon bello wasu da yawa dai ban san wasu yadda suke kira shi ba, amma mu dai kamar Katsina, Kano, irin su Kaduna ɗin nan yalo ake ce mishi. Za a gan shi ƙato fari ba mai zane-zanen nan ba. Akwai yalo mai zane-zane za ku gan shi, akwai gauta shi ba shi ba, to yalo manyan. Wannan yalo shi za a samu, ganyen yalon ake so a yi amfani da shi. Misali, za a samu ganyen yalon kamar ƙwara biyar zuwa bakwai. Yalo ganyen shi biyar zuwa bakwai. To su ne za a samu ruwan ɗumi. Bacin an samu ruwan ɗumi sai a wanke waɗannan ganyayyaki sosai su tsaftace. Bacin an tsaftace su sai a yayyanka su kamar yadda ake yayyanka alayyahu. Sai a zuba shi a cikin abin da za a dafa, ko tukunya ko abin dafa dai magani. Idan aka zuba sai a zuba ruwa kofi ɗaya da rabi. Kofi ɗaya da rabi normal kofi da muka sani moɗa wadda ake amfani da shi, wadda ake shan shayi da shi. Kofi normal za a sa ɗaya da rabi. Idan aka sa kofi ɗaya da rabi sai a dafa. Za a ɗora shi a kan wuta aƙalla kar ya wuce minti 20, minti 15 zuwa minti 17, kar dai ya wuce minti 20 ya dahu kenan. Idan ya dahu za ka ji wani sinadari da wani ƙanshi yana tashi shi kaɗai wannan ganyen da ka sa, ba a haɗa shi da komai, ba a sa komai. So idan ka dafa shi sai a tace waɗannan ganyen da aka dafa ɗin sai a zubar da shi. A wannan lokaci shi wannan ganyen ya gama aiki, ya riga ya gama aiki. Don wasu sai su ce to za a ƙara dafa shi ne ko za a ya tashi daga aiki kuma wannan ba ta shi ake ba. Sai a tace shi a zubar da ganyen sai a bar shi. Wannan ruwan idan kana da flask ko kina da flask, za ki raba wannan ruwa kashi uku. Za ki sha ko za ka sha kashi ɗaya da safe kafin a karya. Kashi ɗaya da safe kafin a karya. Kashi ɗaya za a sha shi da rana bayan an ci abinci. Kashi ɗaya za a sha shi da rana bayan an ci abinci. Sai kashi ɗaya na ƙarshe shine za a sha bayan cin abincin dare, za a sha shi bayan an ci abinci. To wannan shine a taƙaice maganin ciwon ƙoda wanda za mu iya kiranshi sahihi ingantacce. In Allah ya yarda duk mutumin da ka ji an ce yana ciwon ƙoda, faɗa masa wannan laƙanin ya je ya yi, kai ma za ka samu ladan cikin yardar Allah. Muna fata Allah ya warkar da marasa lafiyar mu. Allah Ubangiji mu kuma ya ƙara mana lafiya. Mu kuma lafiyar da ka ba mu, Allah ka ba mu ikon yin amfani da ita ta yanda za mu dace. Ma'assalam.